بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa wannan masallaci na Anwar Masjid da muka saba haɗuwa ba don komai ba sai don isar da risalat ga ayoyin Allah cikin littafin shi mai girma da kuma hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda ɗan uwa ya gabatar, Malam Muhammad Rabiu, jazakumullahu khairan wa barakallahu fi hayatikum. Allah ya saka da alkhairi. Yau muna 20 ga watan Zulqa'ada, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake shekara ta 1445, kuma daidai yake da 28 watan Mayu, nan ne miladiya kenan, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama, shi kuma shekara ta 2024. Da farko muna sa ɗan uwa Alhaji Ibrahim Lamurde, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji shi da rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi baƙuncinsa. Nan mutumin bawan Allah ne, kuma mutumin kirki ne, mutum ne mai kishin addini. Wanda duk wanda ya mu'amala da wannan bawan Allah, lalle ya san wannan mutumin bawan Allah ne. Wanda akwai abubuwa da ya assasa da yawa domin samun ci gaba na musulunci. Daga ciki, alkhairai shi da yawa ni na gani, shi ma ɗan uwa da muke tare da shi ya san alkhairai wannan bawan Allah. Lokacin da yake wato ainihin aiki a Force Headquarter, kafin tashi shi a nan, shi ya sanadiyyan zuwan mu wannan waje karantar da al'umma, wa'azi kenan. Kuma shi ya dalilin kai mu wannan waje na EFCC lokacin da yake ciyama a wurin. Waye ne zai yi irin wannan ayyuka? A ce a samu mutane har ofis a yi musu wa'azi. Kuma har yau idan na je EFCC na yi karatu, ina da percentage ɗin ladan da ni na samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne? Haka can ma in na je malam ya je, yana da ladan da zai samu a cikin ladan da muka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda ya attend wajen sallar gawar shi ya san lalle wannan bawan Allah ne. Ya samu jama'a ne, kuma mutanen ƙwarai ne suka yi attending wannan sosai. Da yaƙini nake ji, ba kowa ba ne yake iya zuwa sallar jana'iza, sai mutumin kirki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Yace idan mutane uku suka yabi halin mutum bayan mutuwarsa, suka faɗi kyawawan ɗabi'unsa, ba sa faɗan miyagun al'amuransa, suna yaban shi da kyawawan mu'amala. Annabi Muhammad ce wannan mutumin ya samu dacewa kuma zai riski ceton wayannan bayin Allah da suka yaban shi. Daga cikin wayannan mutane uku a samu iyaye biyu, mahaifiya da mahaifinka. Idan mutane uku suka yaba halinka a waje, babu mahaifiyarka a ciki, babu mahaifinka, har yanzu da saura. Wani hadisin ya ce idan mutane 40 suka tsaya a kan gawan mutum suka mai sallah, cikin mutane 40 ɗin nan babu wanda yake shirka, babu wanda yake bid'a, ai su ma adilai ne ai ko? Su ma zai riski ceton addu'a bayin Allah da suka tsaya akan gawan bawan Allah. A wani hadisi da ya zo wanda har yanzu dai ba a samu ingancin hadisin ba, ana cece kuce a rijalar hadisi. Ya ce idan mutum yana so shi ma mutane 40 su tsaya kan gawan shi, su sallace shi, to shi ma sai ya tsaya kan gawa 40 ya sallace su. Yaya? Kai ma kanka tambaya, ka ba kanka amsa. Tun da kake so nawa ka tsaya kan gawa kai sallah, kuma ka raka aka bisne da kai. Ka tsaya kan gawa sau nawa? Sau 40. Sannan kai ma a tsaya kanka. Ai man amila saliha li nafsi ne ai. Allah ya ji kan Alhaji Ibrahim da rahama. Allah ya gafarta mishi, Allah ya zuriya. Wannan tafiya da yayi ba yayi tafiyan da niyan ya kai kai shi a duba lafiyar shi ba ne. Kwana 9 yana Cairo, Birnin Egypt kenan, cewa duba ya kai jinyar iyalinsa. An gama jinya, an sallame su ranar Asabar kenan. Sai ya zamana aka ce sai da safe washe gari Ladi su taso kenan. Sai ce to bari ya yi amfani da wannan dama lokaci da ya rage kafin su tashi su tafi gida Najeriya. Shi ma bari ya je ya duba nashi likitan. Dubawan kenan. A ranar Lahadi ƙarfe 9 zuwa 10 labari ya zo mana cewa Allah ya karɓi rayuwar wannan bawan Allah Alhaji Ibrahim Lamorde. Shi ya kai amma shi ya riga tafiya. Me kake shirya ma gobe? Allah ya samu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kurakuran mu. Shi ‘yan mintuna da ya rage mana, zan ɗauki darasi akan abin da ya shafi al'amarin amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, wanda umarni ne daga cikin Alƙur'ani suna da yawa, cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da yawa. Akwai wata bayar Allah ana ce mata Asma'a bint Rashid Rashid, yar Iraq, da ta wallafa wani littafi, gashi nan sunan littafi Laka Istajabna. Laka Istajabna sunan littafi. Ta yi ƙoƙari ta kawo duk wasu ayoyi da hadisai da yake magana akan hanyoyin da mutum zai amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Mace ce ta yi wannan littafi ta wallafa shi, kuma ina tsammanin tana raye har yanzu, tana ƙasar, tana Riyadh, ta wallafa wannan littafi. Haka na yi nazari cikin littafin, na ga ya kamata in isar da sako cikin abin da ni ma Allah ya nuna yin falalan da ke cikin wannan littafi. ‘Yan uwa, idan kana cikin mumunai, dole ne ka amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala duk lokacin da ya kira ka. Idan ka baka ciki, ka kau da kanka, juya baya, ba za ka amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala arama bani aya ya ce: ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasul.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah ya kira mutane waɗanda aka siffanta da siffar masu imani cewa istajibu lillah, ku amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala, wa lirrasuli, da manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kana cikin wayannan, duk lokacin da Allah ya kira ka zaka amsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira ka, zaka me? Zaka amsa. Allah ya ce ku amsa kiran Allah da kiran manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da ya suka kiraye ku. Kira sawa'un ta ɓangaren umarni ko kuma hani, ɗayan biyu. Allah na kiran bayansa ta fiska ya musu umarni ko kuma ya hana su abin da zai kai su ga halaka. Allah ya ce ku sani fa anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah subhanahu wa ta'ala na sanya shamaki tsakanin mutum da zuciyarsa. Waye wannan? Wanda yake amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai sanya katanga tsakaninka da zuciyarka, ba za ka taɓa jin kira ba, ba za ka taɓa hankaltuwa da abin da yake cikin sakonnin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan an ce Allah ya ce kai kaza, ka ce a'a, bari in bari sai lokaci kaza, to shikenan. Buri da ruɗanin duniya zai hana ka amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ka sani cewa lallai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala za mu koma. Wannan umarni ne Allah ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Ku amsa kiran Allah da annabi shi, manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin su kira. Idan kana so ka shiga cikin mu'mini, dole ka amsa kira. In maganar sallah, sallah; in maganar zakka, zakka; maganar aikin hajji, aikin hajji; maganar zumunci, zumunci; maganar tauhidi, tauhidi; maganar kaza, da'a, duk wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai kai, ka bari ka bari, kana cikin wayannan mu'minai. Ba kowa ba ne kuma yake amsa kiran Allah sai mai ji, mai hankaltuwa da saƙon da yake ciki. Yasa aya ta 36 suratul An'am Allah ya ce innama yastajibu
إنما يستجيب الذين يسمعون. والموتى يبعثهم الله ثم إليه يحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama yastajibu alladhina yasma'un. Lalle wanda suke amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala ba kowa ba ne, sai wane ne? Sai wanda suke ji da kunnuwansu. Wane ne yake jin kira? Ba ka ji kiran ka ce ka amsa kuma baka aikata abin da aka ce kai ba, wannan baka ji ba kenan. Aka ce wane yi kaza, sai ka ce ka ji kuma baka yi ba, ka ji kenan? Ai baka ji ba. Kada ka shiga cikin mutanen da sun ji kira. A to yanzu kai idan baban ko mahaifiyarka ta ce wane ina so kai kaza, sai ka ce to na ji baba ko na ji mama, kuma baka yi wannan abun ba, ka ji ko baka ji ba? Baka ji ba, saboda baka amsa kiran ba. Amsa kira shine ka aikata abin da aka ce kai, ko kuma ka hannu abin da aka ce ka hannu. Wannan shine ka amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ga wani ayan ma cikin afaɗin ko inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala takunu kal ladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada ku zama kamar mutanen da suka ce sun ji, alhali ba su me ba, ba su ji ba. Wannan su waye kenan? Yahudawa. Wala takunu kal ladina qalu sami'na, sun ce sun ji amma wa hum la yasma'un, saboda ba su yi da'an ba. Waɗanda suka yi da'a ɗin su ne waɗanda suna cewa sami'na wa ataina, amma kuma waɗannan wa asaina sun saba. Sai ka amsa kuma ka yi wannan da'a. Jin abu na da alaƙa da yin da'a. Idan ka ji baka yi da'a ba, ka ji baka ji ba. Hadisi daga Abdullah dan Mas'ud, haka nan Ibn Abbas, da Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sallar da sahabbai a masallacin nan. Da manzon Allah yake karatun Alƙur'ani mai girma. Akwai wasu group na ka kusanto da shi. A suratul jika suratul Al-Ahqaf Allah ya ce wa israfna ilayka nafar min al-jinn.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tuna lokacin da aka turo aljanu a wajenka, wasu group, nafar, wani guri ce nafar, wani guri ce nafara, wannan nafara ne. Akwai inda Allah yake cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Ya hadi
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kul ka ce uhiya ilayya, amin wahayi cewa annahu istama'a nafarun min al-jinn, lalle akwai wasu group na aljannu suna jin ka a lokacin da kake sallah. A lokacin da suka ji wannan karatu suka ce lalle mun ji alqur'ani, karatun alqur'ani mai girma. Inna sami'na qur'anan ajaba, ya'ani qira'an ajaba. Lokacin ba su san alqur'ani ba, su sun ji karatu ne suka ce, ba sun ji qur'ani ba. Mu ne mun san qur'ani suke ji, haka ne? Amma kuma su suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, ya'ani qira'a ay ma'khuzun min alqur'an, qur'an ma'khuzun min alqira'a ne ko? Mun ji karatu ne mai wanda yake ban mamaki. Wannan karatun ba mu taɓa jin irin shi ba. Sun tsaya bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna ji. A lokacin da suka tafi kusa da shi, falamma hadaru, suka halarto inda annabi yake karatu, suka faɗa mai ƴan uwansu, qalu ansitu, ansitu, ku saurara, ku saurara, ku saurara. Saboda karatun da suke ji, sun je karatun tsakaninsu da ɗan gab, suka ji wannan sauti a cikin suratul mai jin kenan, cewa akwai wasu gurin na aljanu suna zuwa suna jin wannan karatu. A lokaci a suratul Ahqaf Allah ya ce Lokacin da suka halarto, suka yi kusa da kai, suka faɗa wa ‘yan uwansu cewa ansitu, ku saurara ku. Suna jin wannan Alƙur'ani mai girma, mai surutu, ba wanda yake surutu. Haka wannan shi ne ɗabi'a na mummuni kenan. Ba a so ana karanta Qur'ani kana surutu. Malam, je ka suratul Araf, ina ga can ƙarshen sura ko wa idza quri'a Qur'an fastami'u la.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce idan ana karatun Alƙur'ani mai girma, Allah ce ku saurara kuma ku rinƙa yin shiru. Tabbas sakamakon wannan abu guda biyu, sauraron Qur'ani da yin shiru din, Allah ce zai baka wani sakamako ne wanda za ka samu rabauta. Allah ya ce tabbas za ku rabauta, la'allakum tuflihuna. Allah ce tabbas za ku samu rabauta. A lokacin da suka zo wannan karatun, falamma qudiya, a lokacin da annabi ya gama karatu, wallau ila qaumihim, suka juya ba suka tafi wajen al'ummarsu, munzirina, suna me? Suna gargaɗi. Wallau ila qaumihim munzirina, suna gargaɗin ƴan uwansu, suna cewa ya qaumana, malam ce, ya qaumana ajibu a inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa.
قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Jazakumullahu khairan.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم، يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
ومن لا يجب.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu labarin lokacin da manzon Allah ya gama karatu shi, suka juya suka samu al'ummarsu, suna musu gargaɗi, suna cewa ya ku al'ummar, ma'ana ya ƴan uwana ko aljan, taron aljan, lallai yau mun ji wani karatu, mun ji wani littafi wanda aka sauke shi bayan Attaura. Ba shi littafi da aka sauke Annabi Musa ba, mun ji wani littafi da aka sauke bayan Annabi Musa. Menene yake cikin wani littafi? Ya hadi ila alhaqi, yana shirarwa zuwa ga me? Zuwa ga gaskiya. Wacce kuma ya hadi ila rushd da sautin din ko yana shiryarwa zuwa ga hanyar wato ainihin tarbiyya. Ma'ana ar-rushd tarbiyya ne, yana shirya mutane zuwa ga tarbiyya, ba tarbiyya irin na Qur'ani mai girma. Wannan Qur'ani yana shiryarwa zuwa ga hanyar gaskiya, kuma wa ila tariqin mustaqim, zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. Miƙaƙƙiyar hanya nan shine tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya ɗauki wani hanya kuma bayan wannan hanyar ya ɓata. Wa hadha siratu rabbika mustaqima qad fassalna al-ayati liqaumin yatadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan shine hanya na miƙaƙƙiya. Haƙiƙa Allah ce na yi bayani, na fayyace muku filla filla ga mutanen da suke wazantuwa. Wa'annan ƴan uwanmu aljannu suka ce lalle mun ji wani littafi da aka soke bayan littafin Annabi Musa. Wannan littafi na kai mutane zuwa ga hanyar gaskiya kuma zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya. Suna kuma cewa ya ku mutane na, ku amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Idan dai wa'annan aljanu, manzon Allah bai je ya musu da'awa ba, bai je cikin daji na alwadi ya kira su, ya ku taron aljanu ku zuwa Allah, bai je ba. Jin wannan karatun ne kawai suka fara gargaɗi ma 'yan uwansu. Wannan littafin babu wasa a ciki, yana shiryawa zuwa ga hanya biyu, hanya uku. Wannan ya hadi ilal haqi nawa? Ɗaya. Wa ila me? Tariqul mustaqim nawa? Biyu. Ya hadi ila rushd ko uku. Wannan Qur'ani da ke shiryawa zuwa ga hanya uku, idan ka bi shi kai ma ka samu kyakkyawar hanya. Idan dai taron aljannu za su gane Qur'ani gaskiya ne, za su gane lallai akwai kira a ciki, akwai umarni.
Cikin umarnin da Allah yake yi bayinsa, akwai umarni da cikin umarnin da manzon Allah yake ma al'ummar shi. Ashe Qur'ani ya kamata ya zama shaida ga kowa. Idan Qur'ani bai zama shaida gare ka ba, to babu wani hanya da zaka bi kuma ka ce zaka samu dacewa cikin duniya da kiyama. Bayan sun kira mutanensu, suka ce ku amsa kiran Allah kuma ku yi imani gare shi. Suka ce duk wanda bai amsa kiran Allah ba, wallahi ba zai gagari Allah ba a cikin ƙasar shi. Kuma ba shi da wani wali majimanci bayan Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Saɓanin wa'annan da ba su kiran ba, su amsa ba, su ne wanda suke kan wato ainihin ɓata a bayyane. Suna cewa wanda bai amsa kiran Allah ba, ba zai gagari Allah ba ƙasa ba. Yanzu kuna tsamman kafiran nan sun gagari Allah ne? Talala ne kawai Allah subhanahu wa ta'ala yake musu. Allah zai kama su lokaci guda ba tare da su shirya ba. Lokacin za su da na sani cewa idan mun zama musulmai. Yasa Allah yake cewa wa ma yawaddu allazina kafaru law kanu muslimina. Sai lokacin da wato kafirai suna da nasan cewa ai da mun zama musulmai. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mishi yadda. Wanzu Allah ya da mutum Allah su tabbata gare shi ya ce idan an gama wato ainihin hukunci, yan wuta a wuta, yan aljanna a aljanna, sai wasu addu'afa masu raunin imani wanda ba su amsa kiran Allah ba kuma suna cewa su musulmai ne, ba su amsa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma sun ce shine manzon su. Wa'anda suke da raunin imani za a haɗa su da kafirai, kamar yadda kuma suratul Ibrahim Allah ke cewa wa barzu lillahi jami'an wa qala du'afa.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce wa barzu lillahi jami'a, idan aka haɗu, wanda ya zo da fili ne madi, kamar abin ya faru. Allah ya ce idan aka taru wajen Allah subhanahu wa ta'ala, za a ga addu'a fa masu raunin imani suna ce wanda suka kafirce suka yi kankare ma Allah subhanahu wa ta'ala, inna kunna lakum tab'a, yau ga mu tare da ku a waje ɗaya, fa hal antum maghnuna anna min azabillahi min shay, yanzu ku kuna da wani abu da za ku yi mu samu ɗan afuwa cikin wannan azaban da Allah ke ɗanɗana mana? Sai da masu girman kai ce qalu law hadana Allahu la hadainakum, ai da Allah ya shirya da mu da ma mun shirya da ku. So sawa'un alaina, yanzu mu da ku ɗaya muke, azazina am sababna, yanzu ku yi haƙuri da mu ko kuma ku ta damu mu a haka har ku ishe mu. Malana min mahish ya min nasir, ba mu da mai taimakon mu a wannan lokaci. A lokacin da aka haɗa musulmai masu raunin imani da kafirai, sai ka ji kafirai suna cewa musulmai, a'a, ma yanfa'ukum qawlul la ilaha illallah, me ne kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah da kuke faɗa cewa babu wani Allah sai Allah ya amfane ku? Me ne musuluncin ku ya amfane ku? Sai Allah ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, izhab faqruj man kana fi qalbihi misqala dharratin min iman. Sai Allah ya tura annabi ya ce ka je cikin wuta, ma'ana ka je ka ceci, ka ciro wanda suke da daidai da ƙwayar zarra na imani a zuciyarsu, a kawo su zuwa aljanna. Idan aka cire wanda suke da imani, sai ka ji kafirai suna cewa rubama ya wadda lazina kafirai law kanu muslimina, suna cewa ai mu ma da mun zama musulmai ko da mun yi aikin da'a ba, da yanzu tare za a cire mu. Da haka kada ka tsamman wayannan da suke barna a ban ƙasa ba su amsa kiran Allah, ba ruwansu da Allah ya ce annabi ya ce, ba wai sun gagari Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Allah yana musu istidraji ne saboda ya kama su lokaci guda. Ka duba in dai wayannan aljannu za su ce lallai ku al'umma na, ma'ana ƴan uwa kenan, ku amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda bai amsa kiran Allah ba, ba zai gagari Allah a cikin ƙasar shi ba.
In dai mutum zai gagari Allah, ina Fir'auna yake? Da wannan kogin da yake ji da shi. In dai Karuna, Allah subhanahu wa ta'ala zai umarci ƙasa ya kifse shi, ko da yanzu me zai faru? Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Karuna, ya ce mishi cire daga cikin abin da Allah ya baka na dukiya, wabtaga fi ma ataka Allahu darul akhirah. Na'am.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
إنما أوتيته على علم عندي.
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ce ma Karuna, wabtaga fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka nemi gidan aljanna, gidan shine ai mafi a'ala, ba gidan da ya kai aljanna a kiyama. Ka nemi gidan aljanna da abin da Allah ya baka. Wabtaga fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Kuma ka kyautata wa mutane kamar da Allah ya kyautata maka. Kada ka rinka barna a ban ƙasa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya son mai barna. Amsan da ya bayar sai ya ce me? Ya ce ai wannan dukiya da ka gani, ya ce na kama shi ne daga ilimin da na iya. Ma'ana wani ilimi da ya iya nan, iya kasuwanci, iya saya da sayayya, ya je ya yi fatauci a ƙauye ya kawo kaza ya sayar ya samu abubuwa kaza. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, shin bai sani ba Allah ya halaka wayanda suka shi, wayanda suka fi shi ƙarfi, wani huwa ashadda minhu quwwatan wa aktsaru jam'a, wanda suka fi shi ƙarfi kuma suka fi shi tarun dukiya irin nashi. Su waye? Adawa. Duk kuɗin da su yake da shi bai kai nasu ba da ƙarfi kuma. Amma ina ya ce wai ilimin shi ne ba shi, wato mana wani ce da muke. Allah ya ce kada ku tambayi menene ya aikata, ba sai an faɗa mai aikata ba. Kai ka san abin da Ƙaruna ya yi, ya amsa kiran Allah subhanahu wataala. Wannan ayan ba wai ya tsaya kan shi ba ne, har ni har Malam Rabiu, kowa. Wabtaga fi ma ataka Allahu daral akhirah. Allah ya ce ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka. Ka nema kuma kada abin da Allah baka ya zama abin barna, ka riƙa barna kana barna a cikin ƙasar shi. Da ka yan uwa, almustajibuna lillah kuma asabiquna, wanda suka riga lil mustajibin wajen amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Malama ta kawo jerin su biyar. Na farko al'anbiya, su ne mutanen farko da suka fara amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne mutanen farko da suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu asabiquna lil jihadi, wanda kuma suka yi tsere-tsere wajen me, suka riga wajen tafiya jihadi. Na uku shine wanda suka riga zuwa ga amsa kiran Allah a lokacin da ake kiran sallah. Mu ɗauki misali da shi sallah ɗin. Amsa kiran Allah mataki uku ne ɓangaren sallah. Akwai wanda yake zuwa ka ba a kira shi, wanda ba zai zo ba sai an me, sai an kira shi. Biyu, akwai wanda kuma idan an kira shi kuma sai ya yi jinkiri sannan ya zo. Tambayi kanka. Akwai wanda in ya saura minti 5 a kira Allah yana masallaci, ko babu? Akwai kuma wanda sai an ce hayya ala sala hayya ala falah sannan ya me, ya zo masallaci. Akwai wanda ko da an gama kiran sallah din ba zai zo ba sai an shiga sallah din. Kai kana cikin wani ɓangare? Allah ya sa mu cikin wurin da suke amsa kiran Allah kafin Allah ya kira. Idan kana so ka shiga cikin mutane da suke amsa kiran Allah, ka aikata abin da yake zama wajibi a kamar Allah ya ce. Misali ne, kai da mai gidanka, idan ka san zai fita Ba ka buƙata ina sallah kuma ga mahaifiya tana kira. Yanzu kenan zaɓi ya rage gare shi, ya yanke sallan ya je ya amsa kiran uwa, ko kuma ya ci gaba da sallah sai ya sallame sannan ya samu uwa. Ya ci gaba da sallan shi. Bayan ya idar da sallah ya samu mahaifiya sai ya amsa kira, ma'ana ya zo kenan. Sai ce ya ummi inni kunti usalli, na kasance ina sallah ne sai ban amsa kiran ba. Ta ce dan kana sallah ne shine ba za ka amsa kira ba? Ta ce Allah ya haɗa ka da sharrin masharrata. Sallah fa yake. Ya same shi ko bai same shi ba? Addu'a ya bi shi. Yace in dai zai ci gaba da sallah a cikin gida zai ake samun irin wannan abu tsakanin shi da wa? Da mahaifiyarsa. So bare tafi wajen gari. Sai Allah ya turo mishi irin karuwai irin zamani lokacin nasu kenan. Ta buƙaci ya biya mata buƙatunta. Ya ce a to malam, mutumin da ya bar gida saboda ibada kuma ki ce wai ya lalata da ke, ai ba zai yi ba. Ya ce yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ce a'a, yanzu ni da ake biyan kuɗi, ma'ana ta ce ni da ake biyan kuɗi a ɗauke ni a je ina da ni a fita waje, ni kuma na ce kyauta, ka ce ba za ka amsa ba. Ce ba zai amsa ba. Ta ce ok, to shi kenan. Ta kewaya bayan bukan da ta samu wani makiyayi, ta umarce shi ya mata abin da take buƙata kuma ya amsa. Bayan ta haihu ta ɗauki wannan jaririn ta kai ma sarkin garin, ta ce ga ɗan wancan mutum da ake ce mai ustazu ko arama ko shi wane, ga abin da ya yi. Sarki ce a'a, dama aikin shi kenan, a je a fasa gidan a ɗauko shi. Aka ɗauko shi har fadan sarki. Ya ce kai kai, ya ce ba ni na yi ba. Haka ta mishi mai sharri kenan. Addu'a ya bi, addu'a mahaifiyar ta bi shi kenan ko? Saboda yana sallah ta kira shi bai amsa ba. Yau wata sarki ce a bani dama in sallah raka'a biyu, dama ka san sallah yake yi kowane lokaci sallah. Da ya yi sallah raka'a biyu ya roƙi Allah subhanahu wataala, ka san wali ne. Da ya zo ce a bani yaro, a ba shi jariri da ke cikin jariri. Man abuka ya fulan, waye babanka? Sai ya ce arra'i kaza wa kaza wa kaza, babana shine makiyayi da yake wajen kaza da kaza da kaza. Kaga Allah yana cewa idan kana sallah mamanka ta kira ka amsa, amma wani sallah? Sallar nafila ba. Kada kana sallah azhar kuma a kira ka ka ce za ka amsa. Sallar me? Sallar nafila. To yanzu idan ba ka kusa da wannan mahaifiyar kuma ke ta kira ka a waya, ka san al'ada mun saba sai mu riƙa ajiye waya a gaban mu. Sai ka ga mahaifiyarka tana kiran ka a sallah kuma kana sallar nafila, za ka ɗauki wayan ko kuma a'a sai ka haɗar da sallah ka kira ta ka ce kin kira ina sallah, wanne za ka yi? Ai ita lokacin da ta kira shi ba wai tana ganin shi ba ne, da ta gani yana sallah za ta kira shi? Ita mamaka da ta kira ka yanzu a waya kana nafilfili, tana ganin ka? Mene bambanci tsakanin wannan da wancan? Kiran uwa wallahi ba ƙaramin abu ba ne. To in dai kiran mahaifiya ne, idan ka amsa daidai lokacin ka yi jinkiri, ga abin da ya same ka, to ina ga kiran Allah subhanahu wa ta'ala? Dan me ana kiran ka? Wani wannan ɓangaren sallah kenan ba, ɓangaren aikin haji wani Allah ya hore mishi zai iya zuwa, ya ce a ai kiran Allah ne, idan Allah ya kira mu ma ce ya fi abin ƙarfin abin da zai yi aikin haji. Tabbas idan kana da Allah ya baka dukiyar da zaka je aikin hajji, iya shi din ne a asusunka, wannan zaɓi gare ka ne. Idan ka san zaka iya jurewa, ba za ka yi da na sanin kashe wannan kuɗin ba, ka je. Yanzu nawa ne ake zuwa aikin hajji bana? Miliyan nawa? Miliyan 8. Kana da miliyan 9 a aljihunka, sai ka je ka biya ka je aikin hajji, kuɗin ya ƙare, ya rage miliyan nawa? Miliyan 1. Sai ka je kawo miliyan 5 a sayarwa. Idan baka da, in dai imani kana da rauni, sai ka ce ka wala da ban je aikin hajjin nan ba. Ya gani? So idan ne malaiku suka ce riƙe shi ka amfana da shi, ya fi ka je ka yi ibadan da za ka yi da na sani kuma bai karɓa. Haka ne? Za ka je ka dawo ne ana Alhaji ba naira. Akwai wanda kuma ya fi ƙarfin wannan kuɗin.
Amma sai ce kiran Allah ne, in ya kira ni na ce. Haka ne? Allah ya samu dace. Haka yan uwa, mu amsa kiran Allah duk lokacin da Allah ya ce mu yi kaza. Allah ya ce ka bari kaza, ka bari. Allah ya ce ka yi kaza. In ya ce ka bari, ka bari. In ya ce ka yi, ka yi. Wannan shine aikin da'a. Giri wani yana halaka mutane. Yana halaka mutane. Daga Yahudawa sun san gaskiyar al'amari. An kira su su yi mubaya a manzon Allah da mutum Allah saboda gare shi. Suka ce ba za su yi ba. Saboda bai fito cikinsu ba. Haka Nasara sai aka tura cikin Larabawa. Kuma shi manzon Allah ɗin kafatan linnasi ne jami'an wa bashiran wa nazira. Duniya ne, ba iya Maka ba ne. Ba shi manzon na ya tsaya Maka. Kowane annabi an tura shi, kowane manzo an tura shi. Rasulin illa, bismillah.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله.
Illa bi lisani qaumihi.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان العزيز الحكيم.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Ba wani manzo da za a tura shi face sai akan harshen al'ummarsa. Nan Najeriya Hausawa ne. Can kuma Turawa ne, ba za a tura musu Balarabe can ma ya musu ba. Ba za a tura mana Bature ya zo mana wa'azi ba. Ba wani manzo da za a tura shi face sai akan harshen al'ummarsa. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk duniya. Duk duniya manzanci manzo Allah ya isa, kuma shine ƙarshen su. Ba wani manzo da zai zo baya ya ce shi manzo, ba wani annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ‘yan uwa, dole ne ka amsa kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba zaɓi ba ne, ba mu'mini ba ne yake zaɓi an kira shi. Ma kana lil mu'mini wala mu'minatin an yakuna lahum khiyarata.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Jazakumullahu khairan. Suratul Ahzab ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle ba wani mumuni ko mumuna mace da Allah subhanahu wa ta'ala zai musu hukunci ko manzo Allah ya musu hukunci, sai su zo suna gaban wani irin abu da su ɗauka a ciki. Wannan ba ɗabi'an mumuni ba ne. Idan kai mumuni ba za ka ce a bari ka bari sai lokaci kaza ba. A dole ne ka amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala in an hukunta maka ka ce kaza. Sali akan sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitabul mawquta. Kar ka zabi lokacin da zaka yi sallah. Komai an yi shi falla falla, wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Ba abin da Qur'ani ya rage. Kaga ce a zan yi sallah ƙarshen lokaci ko wani abu, wannan magana ne na ijma'i na magabata. Amma sallah akan lokaci, wannan ba lokacin da Allah ya fi so kai sallah kamar farkon lokaci. Abdullahi dan Mas'ud.
Lokaci.
Minti ɗaya. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mishi da ya tambaya da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace ya ayyul a'mal ahabbu ila Allah jalla wa ala. Wani aiki Allah ya fi so a cikin ayyuka? Sai da yake cewa as-salatu ala waqtiha. Qultu summa ayyu. Sa'annan me? Sai ce summa albirru walidaini. Ya ƙara tambaya da uku, annabi sai ya ce summal jihadi, summal jihadi fi sabilillah. Malin shafi shine as-salatu ala waqtiha. Abdullahi dan Mas'ud, Jabir dan Abdullahi da wani hanyoyi da suka zo. Aka tambaya annabi ayyu salati ahabbu ila Allah jalla wa ala. Sai ya ce me? As-salati ala awwal waqtiha. Wannan hadisin ya ishe ka rinka yin sallah a kan lokaci, kuma a farkon lokaci ya fi falala. Rige rigen aiki akan aiki na ƙwarai, wannan wajibi ne. Allah yana umarni cewa a yi tsere tsere wajen ayyuka na ƙwarai. Lokaci ya zo. Misalai da yawa a cikin Qur'ani, ba sallah kaɗai ba, ayyuka da yawa da Allah yana umarni Kuma ba za ka zaɓa ba idan kai mummuni, idan ke mummuna ba za ki zaɓa, dole ne ki yi abin da Allah ya hukunta ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskoki namu a gidan aljanna firdaus. Abin da na faɗa, subhanahu wa ta'ala ya gafarta mini, ya gafarta mana baki ɗaya. Sabon ƙarshe, iyayenmu muna musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna shine makomansu, Allah ya sauke musu dausayi a rayuwarsu na barza. Wanda Allah ya bashi ya azurta shi daga iyaye guda biyu, addu'ar mu shine Allah ya ikon kyautata musu, kuma iyayen Allah ya ƙara musu albarka cikin rayuwarsu. Allah ya tabbatar da su akan milla na Annabi Ibrahim, Allah ya tabbatar da su akan sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu da muke tafiya cikin ƙarfin mu, mu je kasuwa, mu je ina, mu je gwana, mu je da'awa, mu je ina, ya Allah ka tabbatar da mu akan addinin ka na musulunci, tabbatar da mu akan sunan annabinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, yaran mu suna tasowa, mun bar komai gare ka, ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo, ba mu da dabara. Allah ka shirya yaran mu da shiryanka. Allah ka tabbatar da su akan addinin musulunci. Allah ka zama zumunci yaran mu, sawa mun mutu ko muna raye, Allah ka zama zumuncin su a duk inda suke. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.